من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu sauraron mu a kusa da waɗanda suke sauraron mu daga nesa da waɗanda za su saurare mu su kalle mu ta hanyoyin na'urorin yaɗa bayanai na zamani, ga mu zaune a dare na biyu a garin Samarun Zaria a yanzu, wanda yake daren Litinin ne, ya yi daidai da daren 18 ga watan Jumadal Ula, hijira na da shekara 1428, wanda ya daidai da 3 ga watan Jun shekara ta 2007. A jiya muka fara yin wannan lacca wadda muka sa mata taken "Matasa a komar makiya". Wato wannan lacca ce ko kuma wannan wa'azi ne wanda muka so mu faɗakar dangane da haɗarin da aka shiryo wa addinin Musulunci, wanda ake so a rusa shi a mataki na biyu. A matakin farko, jama'a, an rusa ko kuma an yi ƙoƙarin rusa addinin Musulunci ta hanyar yaƙar ƙasashen musulmi, wanda ka ɗauki kyakkyawan misali wannan ainihin ƙasar tamu wadda aka fi saninta da Daular Usmaniya. Domin wannan munafikin suna da ake cewa Najeriya, wannan wani suna ne wanda aka ƙirƙiro shi ba don komai ba sai don a zalunci musulmi a kuma ainihin rusa addinin Musulunci. Don haka aka tattara ainihin wato wannan tsari da aka kira wannan wuri Najeriya, yadda wata wulaƙantacciyar baturiya matar gwamnan Lugga ta ainihin rataya wannan ainihin ƙasa wannan ainihin suna. Mu abin da yake sananne a wurinmu shine sunan ƙasar Daular Usmaniya, wato daular da Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya ainihin kafa. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. To abin da muke so mu ainihin nusar da mutane dangane da wannan laccar ita ce, a wancan lokacin da mutanen yamma, wato kafiran yamma makiya addinin Musulunci, suka yi nazari akan cewa lallai Musulunci ya yi ƙarfi musamman a ƙasashe irin waɗannan na Afirka. To da suka tayan marusa shi, sai suka bi suka rinka karya gwamnatoci, ire-iren waɗannan gwamnatocin. Sadda suka tayan makarya wannan gwamnatin, babu shakka sun kashe bayan Allah daga cikin malamai mahaddata Alkur'ani da malaman hadisi da malaman fikihu. Sun kashe malamai, sun kashe limamai, sun kashe almajirai don su kai ga cimma wannan manufar. Da suka zo kuma ƙoƙarin su yaɗa waɗannan manufofi nasu da muka faɗi, waɗanda ƙoƙarin mayar da musulmi su koma suna da ɗabi'u na kafiran yamma da kuma ƙoƙarin mayar da musulmi su zama kiristoci, sai suka yi ƙoƙarin su rinka kafa cocina a cikin garurukan musulmi. Misali, da yake sun samu nasara kai tsaye a garin Sokoto da ke arewa, wato yamma maso arewacin wannan ainihin nahiya, dab da inda gidan Ɗan Fodiyo yake, da tazarar tafiya 'yar kaɗan, cocina ne ga sunan manya-manya an kafa su. Idan ka koma ɓangaren arewa maso gabas, ƙasar Adamawa kenan, wato Daular Fombina, nan kuma ka koma za ka ga cocina sun dabaibaye cikin ainihin garin Yola. Hakikanin manya-manyan cocinan da ke cikin garin Yola, babu masallatan Juma'a haka ma. Da suka zo nan ƙasar Zazzau a 1914, sai suka samu Sarkin Zazzau Alu Ɗan Sidi. A daidai wannan lokacin sai suka nemi cewa sai ba da izini za a gina coci a nan cikin garin Zaria, sai ce bai yadda ba. Cewar bai yadda ba sai ta haifar da saɓani mai ƙarfi tsakanin shi da turawan mulkin mallaka a lokacin nan. Wannan yasa sai ya zo ya shirya huɗuba daidai da lokacin sallar Idi, ya gabatar da huɗubar shi, ya bayyana haɗarin waɗannan mutane da cewa in har suka matsa akan sai sun cimma burinsu, to zai tsaya zai yi kira zuwa ga hayya alal jihadi. Wannan huɗubar tashi sai suka karɓe ta, sai suka tafi da ita Ingila, don da Larabci ya yi ta. Sarki ne, shine Sarkin Zazzau, shine malami, shine kuma alƙali, shine kuma babban mai wa'azi. Dama wannan shine tsarin da Ɗan Fodiyo ya tsara: sarki shine malami, shine alkali, kuma shi ke wa mutane wa'azi. Wannan ita ce hikimar da zaka ga kowane gidan sarki a wannan ƙasa ta Usmaniyya, zaka ga a gaban gidan akwai masallaci da kotu, sannan a bayan gidan kuma akwai gidan yari.
Shi sarkin shi zai tara ku a ƙofar gidan shi ko a cikin gidan shi ya muku wa'azi. Shi sarkin shi ne alƙali, in kai laifi shi zai kama kai hukunta ka. Sannan kuma shi ne limami, shi ne kuma mai wa'azi. Wuƙa da nama na komai na gudanarwa suna hannun shi. Ku karanta littafin Bayanu Wujubil Hijrati Alal Ibadi wa Wujubi Nasbil Imami wa Iqamatil Jihadi. Dan Fodiyo a cikin wannan littafin sai da ya fitar da wannan tsarin. Za mu zo mu bayyana yadda suka bi suka rusa wannan tsarin a yau. Sai aka waye gari yau malamanmu a wannan ƙasar an mai da su kawai malamai ne 'yan kwangilar addu'a. Haka za ka je ka same su sun yi zuru-zuru a gaban Ka'aba. 'Yan siyasa sun tura su su yi musu addu'a don Allah ya biya musu buƙata. To wannan halin da Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi ya samu kanshi, sun karɓe huɗubar shi sun tafi da ita, da suka fassaro ta suka ji saƙon da ke ciki, su kuma sun kafe akan sai sun cimma manufarsu. Shi kuma ya ce in sun kafe to shi kuma zai kira zuwa ga jihadi. Sai suka zo sai suka cire shi daga sarautar Zazzau, sai suka tafi da shi Lakwaje. Can suka saka shi a ɗan wani gida wanda bai wuce ka ce gidan kiwon tantabaru ba, saboda wulaƙanci a nan suka aje shi har rayuwar shi ta ƙare. Bayan da suka yi wa Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi wannan wulaƙancin, sai suka dawo suka naɗa sarkin da suke so. Amma fa sai suka yi nazarin cewa coci ba za ta yiwu a cikin Zaria ba, don me? Waccan huɗubar da ya gabatar huɗuba ce rayayya, ba matacciyar huɗuba ba. Don haka ta zaburar da mutanen Zaria sun turje akan ba za a yi coci a cikin garin Zaria ba. Kaji da tasirin wannan huɗuba da wannan bawan Allah ya gabatar ita ce ta tsare cikin garin Zaria yau babu coci. Shine a wannan lokaci aka ba su wannan wuri suka je suka kafa coci ta Wusasa. A wannan lokaci Fulani ne ke zaune a wannan wurin, don haka mafi yawancin Fulanin Wusasa sai suka koma suka yi ridda suka zama Kiristoci. Kun ga manufar tansir ɗin. Har a yanzu za ka samu Bafulatana ta ce sunanta Khadija ko ta ce maka sunanta Aisha, amma kuma sai ka same ta Kirista ce. To wannan manufar kenan. Bayan wannan, kar a manta shimfiɗar da ne a jiya, sai suka gane wannan fito na fito da suke yi da musulmi yana ja musu asarar rayuka, yana ja musu asarar dukiya, yana kuma firgitar da su. Irin abin da yake faruwa a Iraki a yanzu. Yanzu a Iraki sojojin da suka yi yaƙi waɗanda suka rage ba su mutu ba ma, waɗanda ba a kashe su ba, in aka koma da su Amerika, wani ana koma da shi sai samu taɓuwar hankali. Saboda mai mujahidai sun rikita shi gaba ɗaya, ya haukace a zuci. To da zarar ya isa can, shikenan sai dai a wuce wurin psychiatric doctor da shi, wurin likitan mahaukata, shikenan sai a koma a ɗaɗɗaure shi akan gado. Wannan irin manufar ƙoƙarin su cimma ita ta juya ƙasa su zama sun waye gari sun zama Kiristoci, wasu kuma sun koma da tunani irin na yamma. Sai suka ga cewa to yanzu su ta yamma abin da aka kira alghazul fikri, shine su yi ƙoƙarin canza tunanin mutane. Tunanin ya tashi daga na musulunci ya koma na kafirci, ya tashi daga tunani irin na environment irin wannan, yanayin zamantakewa ta mutunci irin wannan, ya koma yanayin zamantakewa irin na Turai. Shine nake faɗi a jiya, sai ka ga mutum ya je yayo karatu, mai yiwa uban shi limami ne ko makamantan haka, amma ya tashi shigowa ƙasar sai shigo da gajeren wando da t-shirt da ɗan kwikwiyo, shi kuma ya sa sarƙa a wuyan shi irin ta 'yan mata, sannan ya sa ɗan kunna guda ɗaya, ya kawo hula hana sallah ya karkatar da ita. Ana murna ɗan liman ya tafi karatu, yana dawowa kuma sai a ga ya zama limamin 'yan iska. To ƙoƙarin su cimma wannan manufar muka ce sai suka ce za su bi hanyoyi biyu. Hanyar farko, idan ba ku ainihin manta ba, abin da muka faɗi shine al-istishraq, ƙoƙarin kawo ɗabi'u da al'adu irin na Turawan yamma. Yanzu ka dubi da yawancin matasan da ke wurin nan ba su da hula. Daga cikin nasarar da suka yi kenan, ka duba yanzu da yawancin matasan ba su da hula. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ɗabi'ar Turawan yamma ce. Musulmi ba sa yawo kansu ba hula ko ba rawani sai in wata larura ko wani abu ya bujuro. Amma yanzu dubi mafi yawancin matasan kawunan su ba hula. To ina son ka je ka ɗauko wa'azin da Malam Bakar Gumi yake yi shekaru 30 a bidiyo ka sa.
Zaka ga cewa, amin, zaka ga cewa mafi yawancin mutanen wurin kansu da hula, lokacin ba a gama tasiri a kai ba. Kai ko taron 'yan siyasa aka ɗauko maka na 1970s wanda aka yi 78, 79, za ga mafi yawancin mutanen wurin kawunansu da hula. Sannan za ga 'yan kaɗan ne ke sa shirt. Yanzu fa mafi yawancin mutane shirt ɗin suke sawa da t-shirt. Sannan kowa ya take inci 10 a ƙasan wandon shi kamar ɗan tantabara. Har ya zama yau in wani ya shiga irin shigar musulunci sai a nuna ba gidaje ne, in ya lazimci hula ko ya ɗage tufafin shi ko ya aje gemu. Idan mace ce yau ta lazimci sanya hijabi sai a ce mata mai tsaurin addini. Amma ga 'yan matan Kiristoci waɗanda suke evangelist suna yawo da ɗan ƙaramin hijabi ɗan git, ba za ka taɓa jin Kiristoci sun ce musu ku kullum ku kenan rigar coci a jikinku, da an ganta sai a rinke hannu haka sai a yi mata sujuda akan yatsu. Amma musulmi yau in suka ga yarsu da hijabi, gobe da hijabi, jibi da hijabi, sai ya fara tunanin cewa wannan tana da tsaurin ra'ayin addini. Amma su ko celebration za su rinka yi, murna za su rinka yi, suna farin ciki yarsu ta kama hanyar addini. Kaga sai suka saka mana tunanin mu muke addininmu da kanmu, don haka su suna kwance, mu muke yakar musu addinin. Allah ya kiyaye. To hanya ta biyu ita ce tabshir, shine yaɗa bushara. Wajen yaɗa bisharar nan bari in ɗanyo mana wasu tsokaci waɗanda a jiya ban yi ba. Daga cikin ƙoƙarin yaɗa bushara sai a zo tsakiyar anguwar musulmi, sai kawai sai ku ga an zo da mota mai lasifikoki, sai a ce an zo za a yi wa'azi. Wannan yana faɗi da turanci, wannan yana fassara, wannan yana faɗi da turanci, wannan yana fassara. Ko kuma kawai sai ku ga suna yawo da lasifika da microphone a ƙasa, suna ainihin mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, na samu, na samu sabon rai. Duk wannan ƙoƙarin a yaɗa bisharar ce. ‘Ya'yan musulmi kuma da ba su da tsari sai ka ga yara yiwu suna bin su har ma suna amsa musu waƙar. Duk wannan yana daga cikin abin da suke ƙoƙarin tabbatarwa na tabshir, wato yaɗa bishara ko evangelism. Idan ka tafi ƙasar Taraba za ka yi mamaki, wato ɓangaren jihar Gongola ta da. Za ka je ka ga baturiya 'yar shekara 70 a duniya ta ce tun tana shekara 25 a duniya take wannan lungu take yaɗa bishara addinin Kiristanci tsakanin Fulani. Don haka ta zuba Fulani da yawa a cikin Christianity. Sai ka je ka samu Pastor Julde, Reverend Ja'e, yana nan da sunan shi na Fulatanci amma an mai da shi Kirista. Ƙoƙarin wannan tansir da tabshir, yau garin Abuja na kewaye da musulmi kashi 90 bisa ɗari. Wannan aikin Gamji ɗan ƙwarai ne, Sardauna namiji uban 'yan boko, Allah ya gafarta mishi. Sardauna ya rinka bin ƙabilun nan da ke kewaye da Abuja, wadda a lokacin ma ba a san cewa wannan wurin zai zama abin da ya zama ba. Surkukin daji ne tsakanin kuraye da zakuna. Sardauna ya rinka shiga yana saka musu addinin musulunci. Amma makon da ya wuce na je ne bincike a me yake faruwa ga waɗannan, yanzu ridda suke ta yi. An samu wasu mata waɗanda suka kafe kansu suna da'awa, suka sa wa kansu Women in Da'awa. Suna shiga su ne musu wa'azi, suna iyakar ƙoƙarinsu duk Asabar da Lahadi daga Abuja suke tashi. Amma suka ce al'amarin ya kai ma su su ne da iya ƙoƙarinsu ne, amma gwamnatoci irin na ƙasar Italy da makamantansu su kuma suna turo 'yan bishara waɗanda sai an sa waɗannan mutanen dama musulmi ne. Sardauna ya musuluntar da wasunsu tun 1950s ko kuma farko-farkon 60s kafin a kashe su shi. Amma me ya faru? Tsawon shekara 40 suna addinin musulunci. Waɗannan mata za su je suna karantar da su, suna ba su sutura, suna ba su ilimi, suna ba su magunguna. Amma sai a zo da ɗimbin dukiya daga ɓangaren Kiristoci, sai a zo ana rarraba musu. Sannan sai a zo ana tafsirin Bible duk ranar Lahadi da Fulatanci da yaren Gbagi, yaren Gwaranci. A yayin da mu kuma in za a sanya malamanmu a gidan rediyon Abuja, sai dai a sanya su su yi ta salati ga gwamnati, suna ta addu'a ga gwamnati, suna fatan Allah ya sa su samu kujerun hajji da umara.
Babban abin da ya dame su kenan. Su kuma waɗannan ba abin da ya shafe su da cewa wai a ɗauko su siyo gwamnati addu'a, ba ruwansu, ba abin da ya shafe su da wannan. Ƙoƙarin abin da suke ƙoƙarin isarwa shine saƙonsu. Don haka Bafulatani yana zaune a dajin Abuja da shanun shi, sai kama gidan rediyon Abuja, sai ji ana tafsirin Bible, amma da wannan yare? Da yaren Fulatanci. Sai a rinka bin Fulani riga-riga, ana bi ana rarraba musu magungunan shanu, ana kawo likitocin dabbobi suna kula da shanunsu, ana bin manoma ana ba su kayan noma, ana taimaka musu. Ta hanyar haka sai a bi a saka musu aƙida ta tansir, aƙida zama Kiristoci. Ina fatan kun samu wani kaset wanda mu muka yi aikin haɗa wannan kaset ɗin. Kaset ɗin awa 6 ne. Wani tsohon Reverend Father daga jihar Bauchi mai suna Yahaya. Wannan mutumin yana daga cikin waɗanda aka yi ƙoƙarin tabbatar da tansiri ta hanyarsu. Shine sai a ɗauki ɗan arewa sai a mai da shi Kirista. A dubi bamaguje, samfarerar bamaguje wanda yake jin Hausa, samfarerar Hausa, sai a ɗauke shi daga ƙasar Katsina ko ƙasar Kano ko ƙasar Bauchi ko Jigawa, sai a tafi da shi ƙasashen Larabawa, sai a je a kai shi wurin Larabawa Kiristoci, sai je koyo Larabci, Larabci mai kyau, ya koyo Bible da Larabci, sai ya zo sai ya rinka sanya babban riga da rawani, yana riƙe da Bible na Larabci, sai je ya samu mutanen ƙauye, sai ya ce shi malami ne ya zo zai yi tafsiri. Sai tara mutanen ƙauye yana cewa yana tafsiri. Dama Allah kuma ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi. Mutanen ƙauye su suka fi kowa butulci, su suka fi kowa munafunci, su kuma suka fi kowa jahiltar wahayin da Allah ya saukar wa manzon shi. Ma'ana a ƙauye akwai yawan munafunci. Daga cikin abin da ke taimakawa munafunci, talauci da yunwa da jahilci. To suna nan a ƙauye. To sakamakon wannan sai a samu matsala ta faru. 'Yan ƙauye da ka zo ka sa wa'azi, ka ce za ka yi wa'azi, wanne iri ne kai, ba ruwansu, sai su taho. Ya ce sai su je sai su yi wa'azi, sai su samu ƙauye guda sai su mai da su Kiristoci. Ya ce sai su dubi mai suna Abdullahi ko Abdulkarim, sai su ce a wannan sunan kuskure ne, Abdulmasihi ya kamata, shi kenan. Ya ce da haka sun mai da musulmi da yawa Kiristoci a ƙasashen Bauchi da ƙasashen Jigawa da makamantansu. To me yake faruwa? Ya ce lokacin da ya gano wannan abin da suke babu shakka barna ce, da ya karɓi addinin Musulunci, ya ce ya rinka bin ƙauyukan nan yana nuna musu cewa wallahi yaudararsu suka yi. Ya ce wasu kaɗan sun yarda da shi, ya ce amma wasu suna nan sun kafe akan addinin Kiristanci. Wannan wata hakika ce wadda nake son ka fahimci, wani tsari ne wanda suka tabbatar da shi, kuma Papa Roma John Paul wanda ya rasu na biyu ya yi ƙoƙarin tabbatar da shi. Kaga wani littafi mai suna Tansirul Alam, Munaqashatu li Khitabil Baba Yohana Bulus Athani, gashi a Doktora Zainab Abdulaziz, wata profesa ce mai suna Profesa Zainab Abdulaziz ta rubuta wannan littafi da Larabci. A ciki ta ba da labarin irin yadda Papa Roma John Paul ya kai matuƙa wajen tabbatar da wannan manufar tashi. Misali, daga ciki ya rinka sawa a rinka tunkuɗa 'yan matan Kiristoci suna zuwa a cikin jami'o'i suna makalewa zakakuran ɗalibai masu hazaƙa da kuma 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan manyan mutane waɗanda ake sa ran nan gaba, ko saboda ƙoƙarinsu a makaranta nan gaba za su zama manyan masu ilimi, ko saboda kasantuwarsu sun fito daga manyan gida nan gaba za su zama 'ya'yan wani. Don haka sai 'yar arniya sai ta makale wa ɗan sarki, ƙarshe sai waye gari sai zo ya aure ta, amma sai a ce ita fa za ta tsaya akan addininta. Wannan ya faru a yau. Idan ka tuna misalan da ne, in kana bibiyar laccoci na a hankali, wasu misalai da ne a wasu laccoci nawa, za ka iya tuno abubuwan da na faɗi. Misali, Sarki Husaini na Jordan da ya rasu, an tura shi ya je kos ne na aikin soja ƙasar Ingila kaɗai, amma sai dawo ya auro baturiya Kirista. Duk ƙasar Laraba bai samu wata kyakkyawa Balarabiya da zai aura musulma ba, Sai je sai auro baturiya Kirista. Da ta zo ita ta haifa mishi babban ɗan shi mai suna Abdullahi. Wannan ɗan da ta haifa mishi yau shi waye gari ya zama sarki. Shi kuma kun san me ya faru? Sai aka je aka kawo wata ita ma 'yar dangin uwarshi, sai aka ce to ai ya kamata Abdullahi shi ma yayi yadda baban shi yayi mana. Shi ma sai aka bashi Kirista sai ya aura. Sai uban ya kwanta ya bar ɗan zai gaji mulki yana ɗan shekara 32. Ɗan shekara 32 za a naɗa mai sarautar ƙasa irin ƙasar Jordan, wadda akwai Kiristoci Larabawa da yawa a ciki, suna gwagwarmaya. Sarki Talul, kakan shi wannan na yanzu baban Husaini kenan, sun yi gwagwarmayar Sarki Talul ya ba su wani fili wanda za su yi babbar coci, yaƙi. Ya ba su izini su gayyato Paparoma, yaƙi. Kun ga sai suka yi long time plan, sai suka yi wani dogon shiri na gaba. Shine me? Sai suka ɗauki ya Kirista daga Ingila sai suka ba ɗan shi da ya tafi karatu can. Kun ga maganar da muke ji akan haɗarin ka tafi karatu can. Ɗa ya dawo da wannan mata baturiya Kirista, kuma sai ta haifar mishi ɗa, sai ya sa wa ɗan Abdullahi. Shi kuma wannan ɗan da aka haifa shi ma aka sake ɗauko wata sai aka bashi. Ba da jimawa ba sai uban ya kwanta ya mutu. Shi kenan yanzu shukar da suka yi wa kansu sai ta fito. Ita ce me? Uwar shi Kirista, matar shi Kirista, shi kuma ya waye gari ya zama shine sarkin ƙasa irin wannan. Don haka yanzu matsalar mai sauƙi ce. Umarni ne kawai uwar shi za ta bashi cewa muna son shugaban addinin mu Papa Roma ya zo. In ya ƙi sai ta ce za ta ɗaga mai nono, za ta tsine mai albarka. Matar shi ita ma in ta ce ga abin da take so, in ya ƙi sai ta ce za ta yi fushi. Sau da haka kai tsaye alal aini war ra'asi sai yadda, sai Papa Roma ya zo ƙasar a cikin ruwan sanyi. Da ya zo sai aka yanka musu wani makeken fili, aka ce to a nan ne Papa Roma zai zo ya wa'azi ya gaisa da jama'a. Shikenan da Papa Roma ya tafi sai aka ce an ba su wannan filin. Kun ga abin da suka yi ƙoƙarin cimma shekaru 70 ba su cimma ba, sai suka yi shirin cewa nan da shekara 70 ɗin. Wanda in kuka duba mu musulmi yana daga abin da ke damun mu. Yanzu ka zo a anguwan nan ka ce za ka kafa makaranta ta hadda Alƙur'ani, wadda kana fatan nan da shekaru 20 yaran da za ka karanta su za su zama malamai, sai a ce algafata malam, shekara 20 ai abin ya yi tsawo, ai mun so muke a ba da wani fatahi wanda kawai wata fa'ida dan aka rubuta aka sha nan da kwana 7 kowa zai waye gari ya haddace. Kullum kawai mutanen mu abin da suke so shortcut, shortcut a ilimi, shortcut a ilimi. Sai mutum ya zo ya ce wai ka bashi fa'ida ta karatu, sai ka ce fa'ida karatu, eh to ka je ka dage ka yi karatu kuma ka roƙi Allah zan taya ka, sai ga cewa kai fa baka taimake shi ba. Annabi da kanshi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal ilmu bitta'allum, ilimi sai an koya. Amma a yau akwai mutanen da suke ganin akwai fa'idar da za a rubuta mutum ya sha nan da kwana 7 sai waye gari ya zama mai ilimi. Wannan tsafi ne, amma ba dai fa'ida islamiyya ba. To wannan tsarin da suka yi sai aka waye gari yanzu Sarki Abdullahi na Jordan yanzu a hannunsu yake. Sai aka koma ƙasan Masar, Sarki Mubarak, Sarki Husni Mubarak, matar shi ita ma Kirista ce, Susan Mubarak. Idan ka koma Siriya, shi ma uwar shi Kirista, matar shi Kirista, sarkin yanzu. To wannan takhtitin yanzu sun tasa Saudiya a gaba. 'Ya'yan sarautar Saudiya babu irin yadda ba a yi ba akan a cusa wa wani Kirista ya aura. Shi wancan sarkin mai rasuwa Fahad, Allah ya gafarta mai, shine ya ƙi yadda da wannan ajandar. To yanzu sun zo sun matsa. Don menene za ku matsa cewa dole sai jinin sarauta kaza sun auri ya daga gare ku? Don menene? In suna so ba su za su je su ce suna so ba? An yi musu talla sun ce ba su buƙata, an yi talla sun ce ba su buƙata, an bullo ta nan, an bullo ta nan. To lallai in kana da hankali sai ka fara tunanin akwai wata manufa. Dan me mutum zai matsa sai ka aure shi? Sai in yana da wata manufa. Ko auren dole ne sai daga wannan kabilar ko daga wannan al'ummar.
To amma akwai manufar da ake son a cimma. To ƙoƙarin irin waɗannan manufofin sukan cin masu da dama ta hanyar aure ko kuma ta hanyoyin da muka faɗi, waɗanda kuma za mu zo mu faɗe su insha Allahu ta'ala. To kar ku manta, sai muka ce waɗannan manufofinsu kenan guda biyu, shine su mai da musulmai kafirai, su kuma lalata tarbiyya da ɗabi'ar mutane, tarbiyya da ɗabi'ar mutane ta koma irin ta Turawan Yamma. To hanyoyin da suka ce za su cimma wannan shine muka kawo hanyar yada ilimi da kuma hanyar kafofin watsa labarai. Idan ba ku manta ba, duk wa'azin mu ji akan waɗannan abubuwan muka tattauna, muka kuma tsaya. Don haka abin da muke cewa, a ji tsoron Allah game da irin yadda za a karɓi lakcarori da za su zo daga waje domin taimakawa ƙasarmu. A ji tsoron Allah kuma game da irin lakcarorin da za a ɗibo. Me ya hana ba za a rinka zuwa ana ɗibo lakcarorin da muke da al'adu na addinai iri ɗaya da su ba? Misali, duk wani lakcara da za a je a ɗauko a Ingila ko America ko Canada, wani abin mamaki a yau za a same shi a Pakistan ko Malaysia ko Iran. Me yasa ba za a je waɗannan ƙasashen a ɗauko ba, waɗanda muna da alaƙar wasu al'adu da wasu ɗabi'u da wasu tunani iri ɗaya? Me yasa ba za a je a ɗauko ba? Me yasa za a ce lallai lallai sai a matsa sai a ce baturiyar Ingila za a ɗauko? Idan aka tafi ƙasar Malaysia, za a samu profesa musulma a duk fagen da ake so a ɗauko ta ta zo ta karantar. Me yasa ba za a yi haka ba? To matsalar da muka samu ita ce su manyan namu ne yanzu da yawancinsu dashe ne na waɗannan maƙiyan namu. Don haka tunda su suka dasa su, to galibin abin da yake faruwa kullum su kuma suna ganin fifiko ta wajen irin waɗannan iyayen gidan nasu. Allah ya kiyaye. To mataki na uku wanda suka ce za su yi ƙoƙarin bi don cimma wannan manufar tasu shine almar'a, yin amfani da mace. Za su yi amfani da mace ta hanya biyu. Amfanin farko, za su yi amfani da mace wajen yada cututtuka. Ta hanyar mata aka yada mafi yawancin cututtukan da ake fama da su na kanjamau a duniya. In ba abun mamaki ba jama'a, ya za a ce ita cutar kanjamau ta faro ne a America, amma kuma ta fi ko'ina yawa da bala'i a ƙasar Afirka, a ƙasar Afirka kuma a gabashin Afirka, ƙasashen Rwanda, Burundi, Tanzania da makamantansu. Kuma idan ka je wannan ƙasar za ka ga tsurkake na musulmi ne cutar ta fi ci da yawa. Sai ka je sai ka samu ƙauye guda, bara nan ta ɗauko rahoton ta sassa, Aljazira da Al'arabiya su ma suka sa. Sai ka je ka samu ƙauye guda na musulmi, sai ka samu kashi 9 na mazajen ƙauyen duk sun mutu. Saboda me? Saboda suna da cutar ƙanjamau. Sai Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta zo sai ta gina gidan renon marayu. In aka gina gidan renon marayu, sai kuma a ɗibo fastoci 'yan mata, sai a ce su ne masu renon. Da haka sai ka ji yaro Abdulkarim ko Ahmad ko Ibrahim ko Muhammad, amma kuma sai ka ga gasu nan an tara su ane musu addu'o'i irin da Kiristoci. Daga ƙarshe me zai faru? Kafin yaran su girma an juya su, an canza musu aƙidojinsu. Amfani da mace wajen yada waɗannan irin cututtuka. Amfani da mace wajen yada addinin Christianity din su ne irin waɗannan gidajen renon yara da ake buɗewa. Wani abin mamaki, a ƙa'idar ƙasa irin Najeriya, in aka buɗe gidan renon yara, rabi musulmi ne, rabi Kiristoci, dokar ƙasar kenan. Domin waɗannan addinan guda biyu su ne addinan da ƙasar ta yadda da su. Don haka in aka samo wannan jinjirin sai a sa mai Muhammad, wannan kuma sai a sa mai Jacob. Sai a yi tarbiyyarsu a bisa waɗannan addinai, wannan musulmi, wannan Kirista. To dokar ƙasar kuma ta yadda a matsayinka na ɗan ƙasa ka je ka rubuta takarda kana neman a baka izinin ka ɗauko tarbiyyar ɗa. To sai Kiristocin Najeriya sai suka bullo da wata hanya don cimma waccan manufar ta tansir, ta mai da mutane Kiristoci. In suka tafi gidan renon yara suka ji wannan Muhammad, wannan Jacob, sai su ce to Muhammad suke so su ɗauko, saboda Jacob an riga an yi rijistar ɗin shi, dama shi Kirista zai tashi. To in suka ɗauko Muhammad, sai su bi duk ƙa'idojin da ake bi, sai su zo da shi gidansu.
Sai su mai da shi Kirista, shikenan sai zama da waɗancan da aka baro da waɗannan da aka ɗauko duka za su tayar da su a matsayin Kiristoci kenan. Da wahala yanzu ka kewaye garin Samaru ko Sabon Gari ko cikin garin Zaria ka samu gida ɗaya wanda suka je gidan marayu suka ɗauko yaro. Wannan ɗabi'ar ba ta a cikin mu musulmi, wasu ma mai yiwa ba su santa ba sai yanzu da nake faɗi. Yanzu ga gidan renon yara can bayan Barewa Kwaleji, za ka iya zuwa ka rubuta takarda kana neman a baka izinin ka ɗauko yaro kai tarbiyyar shi, kuma a baka izini, hukuma tana zuwa tana kula da shi, tana kaza kaza. Shikenan ya girma za ka iya tabanne shi, ya tabbata cewa naka ne. Musulmi ba sa yin wannan. Makiyan kuma suka tashi in suka je sai su bar wanda aka riga aka rubuta shi Kirista ne, sai su ɗauko musulmi sai su mai da shi Kirista. To abin mamaki shine, to ta yaya musulmi za su yi wannan bayan a nan anguwar mutum zai rasu ana sallah da shi a masallacin nan, sai a bar 'ya'yan shi su lalace, sai a bar matar shi sai ta fito nan tana soya kosai, kartin banza suna taruwa su ne mata shigantaka. Amma kuma kwana 7 da suka wuce nan ake sallah da shi, sai ka ga 'ya'yan su ne suke bi su ne muku shara kwata, su sun daina zuwa makaranta. Me yasa? Ubansu ya rasu. Ba za a iya rarraba su a anguwar a riƙe su a ci gaba da tarbiyyar su kamar yadda uban ya ɗauko ba. To matsalar ita ce in ka ƙi gobe kuma wannan bala'in zai faɗo kanka, don mutuwa musiba ce. Haka Allah ya ce in asabatkum musibatul mauti, mutuwa masifa ce. Yadda kaga ta faru akan wani, ka bar 'ya'yan shi suka lalace, kana da garantin cewa kai kuma gobe ba kai ne zaka mutu ba, 'ya'yanka kai ma a bar su su lalace? A tsakiyar birnin Kano muka yi wa'azi, sai wasu yara suka same mu, abin da suka gaya mana kenan. Suka ce ga irin ta'adin da suke, amma yanzu sun ji wa'azi, in Allah so kuma za su gyara. Shine ubansu ya haife su a tsakiyar anguwar, ya kwanta ya rasu, sai aka watsar da su, makaranta ta gagare su, suka yi ta bin alhazan anguwa a taimake su aka ƙi. Shikenan sai suka daina zuwa makaranta. Shikenan sai suka yi rijista da 'yan daba. Da suka yi rijista da 'yan daba, mai biyo baya? Rannan sai ɗaya daga cikin alhazan anguwa sai ya amarya. Sai da suka bari daidai 11 na dare yayi, ashe sun riga sun haura gidan. Ya kulla ƙofa da amarya, suka kwankwasa ƙofa, dole ya buɗe. Suka ce to kafin ya fara saduwa da ita sai sun fara, sai sun yi lancin ɗinta tukuna sannan shi yayi. Suka ce kuɗin da aka tara za a ji daɗi aka ƙi taimaka musu, to ba za su bari a ji daɗin ba kuma. Jama'a, taimako ga duk wanda yake da hali dole ne. Don haka malamai sun tabbatar da cewa na'am, fil mali haqqun siwa zakka. Banda zakka akwai wani haƙƙi a cikin dukiyarka. Karanta sa'ala sa'ilun nan kurkusa, sai ka ji Allah ya ce lissa'ili wal mahrum. Banda zakka da kake fitarwa akwai wasu haƙoƙi da suka hau kan dukiyarka. Wanda ya zo ya ce a taimaka mishi, ya karya yancin shi ya faɗa, in kana da hali ka taimaka mishi, ka taimaka mishi. Akwai wani yana nan ya kammale bayi da shi, amma kuma ba zai iya fitowa ya faɗi ba. Su ne Allah ya abbara su a cikin Ƙur'ani ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ba su da shi amma kuma suna da kame kai. Idan wawa ya gansu sai ɗauka wadata ce ta sa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce amma mai hankali yana iya gane su, sun kame kansu, ba sa roƙon mutane balle su yi naci. To irin wannan sai a ɗiba a bashi. Amma aka ce girman kai ne ya hana shi ya tambaya. Tun da kuka gane cewa wane yana cikin buƙata, kar ku jira sai ya zo ya karya yanci. Ku je ƙasashe irin Saudi Arabia ku gani, ku ga mace ce mijinta zai rasu, tana da 'ya'ya, sai tsakar dare 12 ko ƙarfe 2 dare sai wani ya je ciko mota a kori kura da buhun shinkafa da sukari da leda cike da kuɗi, sai zo sai ya juye a ƙofar gidan. Sai ya gama juyewa sai je wa mota shiki, sai zo ya kwankwasa ƙofa, sai ya ji gadan-gadan an taho za a buɗe ƙofa, sai ya ja motar shi sai gudu. Sai ta fito sai ta ga buhun siga, buhun kaza, buhun kaza, sai ta kwashe. Kuma alhajin anguwan ne, amma bai son ya kawo mata dan kar ta gane shi. Gobe ta duka ta ce Alhaji na gode, bai buƙata haka.
Inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Godiyar ma ba sa so, wurin Allah suke neman komai kawai. Wannan ba zai kawo ƙarancin 'yan iska a ƙasa ba? Zai kawo. Wannan ba zai kawo zumunci a ƙasa ba? Zai kawo. Ka zan ka fito kana takama kamar yadda kowa ke takama, ba a san idda rufin asirinka yake zuwa ba, sai dai daga wurin Allah ne. Amma a sai ka bar talakawan anguwa sun taru a anguwa a ƙofar gidanka, ana gogoriyo, ana kokowa, sannan ka fito kai musu naira 20 20 sai ka koma. To amfani da mace, suna amfani da mace a gidajen reno. Amfani da mace sun buɗe yanzu. Da akwai makarantun mission jama'a. Misali, Sabon Garin Zaria tana cike da makarantun mission a wancan lokaci. Akwai St. Teresa, akwai St. Moses, akwai St. Wane ne, St. Wane ne, St. Wane ne. Da suka gane yanzu wannan abun ba zai ci ba don kan mutane ya waye, yanzu sai suka ɗauko wata khitta, wata dabara. Ita ce sai a zo tsakiyar anguwan musulmi sai a ce Madam Comfort ta buɗe Samuru Children Academy. Shikenan, ba suna ne da yake da alaka da mission ba. Sai kaga har limamin anguwar, har babban malami mai wa'azin anguwar sai ya kawo 'ya'yan shi. Amma fa sai Madam Comfort ta ce ita fa makarantar ta ba a sa hula, ita fa makarantar ta fa ba a sa dan kwali balle hijabi. Ka duba wulakanci al'adan mutanen wurin ma, wanda a ilmance an duk wanda ya karanta education ya san cewa in ka je zaka kafa makaranta, zaka tafiyar da makarantar ne a bisa tsarin al'ada da addinin mutanen wurin, domin rashin yarda da al'adarsu da addininsu zai ja maka matsala wajen karantar da su. Don haka Sardauna da ya zo buɗe ABU ya ce ba mu buɗe wannan jami'ar a garin Zaria don ta saba al'ada da addinin mutanen ƙasar Zazzau ba. To amma yanzu sai ta zo tsakiyar musulmi sai ta buɗe makaranta, sai ta ce za a sa siket ne ɗan mitsili haka, za a sa 'yan riga a kwanga haka, hammata a waje, sannan kuma kai za a bar shi haka. A Yola wata shaidaniya da ta samu yin haka jama'a, NYSC ta jefa kawai Adamawa. Daga zuwa NYSC shikenan ta buɗe makaranta, sai ta kawo irin waɗannan sharuɗan, ba za a sa kaza ba, ba za a sa kaza ba. Ran nan yara suka fito za su yi sallah a zahar, ta fatali da butocin ta kore su. Da Malam Abdulrazak ya zo ya fasa maganar, sannan sai mutane kansu ya zo ya waye. Amma fa saboda yaudara, kun san da ta zo sai ta sa wa makarantar Lamido Academy, sai ta sa wa makarantar sunan Lamido don ta ja hankalin mutane. To wannan harka ta maganar makaranta jama'a, dole ne al'ummar mu na musulmi su ba da muhimmanci a kanta, su rinka buɗe makarantu domin cimma manufar karantar da 'ya'yanmu da tsare imaninsu da mutuncinsu. To hanyar da waɗannan maƙiyanmu suka bullo shine sai a buɗe waɗannan makarantu, sai zan arna ne suke tarbiyya. Wallahi ina rantsuwa, rantsuwa da bani shakka a kanta, a anguwarmu 'yar wani mutum musulmi bahaushe, direban da zai kai ta makaranta ya faɗi magana, sai ta ce ka rantse. Sai ce na rantse da Allah. Sai ta ce a ka rantse da Jesus manan da gaske ne. Wannan maganar a gabana aka yi ta, a gabana aka yi ta. Yanzu wannan yarinyar da ake magana ta girma har an yi mata aure. Direban kuma yana nan, najin ko kwana 3 da suka wuce nan na gan shi. Ya tsaya zai kai su makaranta, sai ya tsaya zai sai musu kosai, sai magana ta hada, sai ta ce sai ya rantse, ya rantse da Allah. Sai ta ce an da gaske ne, ya rantse da Jesus mana. Daga ina ta samo wannan irin tarbiyyar? Daga makarantu. Don haka ka san irin malaman da ke karantar da 'ya'yanka a nursery da primary. Kuma ƙarin sharri shine da wani musulmi zai zo ya buɗe makarantar, sai kaga musulmi ba za su bata muhimmanci ba, sai in arna ne suka buɗe. Mun samu wannan matsalar a cikin garin Gumel. Musulmi ya je tsabe kuɗi ya buɗe makaranta irin wannan, arniya ta zo ta buɗe, nan da nan sai suka yi ta kwasa 'ya'yansu suna zuba a nan. A nan Muciya mun so mu samu matsala irin haka a ƙofar gidana na da. Makaranta ce aka zo aka buɗe ta, maƙiyanmu sai suka koma suka je suka buɗe wata. Kawai sai mutane sai su zo sai su nan sun kasa biyan naira 700, amma can suna biyan naira 2,600.
Ka tambaye sai su ce ai can an fi turanci. Wai kawai dalili shine can malaman suna yin zanzaro, suna zuwa da siffar bature. Nan kuma malaman ana ganin su da gemu, ko da suna turancin, turancin ma baya shiga saboda bai fitin ɗin shigar su ba. Kun ga sharri jama'a. To amfani da mace dangane da cimma wannan manufar tasu, daga ciki akwai yada zinace-zinace da muka faɗi. Yanzu dai kowa ya ga abin da yake faruwa. Matarka ta aure tana nan gida, kanta bai waye game da addini da rayuwa ba. Ta yi wanka ta gyara jikinta, a'a. Matan ƙasar Hausa, ina faɗin wannan ba sa jin daɗi, amma na ce su yi haƙuri, abin ba demokuraɗiyya ba ce, ba wai attack ake kawo musu ba. Wallahi tallahi gyara muke so su yi. Mace da ta haihu ɗaya, ta haihu biyu, shikenan sai ta saki jikinta, ko rigan mama ba za ta sa ba, sai ta saki nonon tallakaf, shikenan sai ta yi saranda, sai ga tana tafiya kamar wadda kwai ya fashe mata a ciki. Sai zan matakka ce amma baka da sha'awa a kanta. Sai zama wata sa'ad ta ko wadda ta girme ta a anguwar, sai ta zo tana kankare jikinta, ta goge, ta panel beating, ta shafe nan, ta gyara nan, ta tashi nan. Sai kaga ta fito tana canza tafiya, tana gyara jiki. Sai kaga wannan mutumin da matar shi mai mutunci a gida ya lallaba a ɓoye yana neman wannan. Yanzu da GSM ta zo sai ta ƙara ɗaure gindin fasikanci. Sai a sai GSM, sai a ba yarinya, shikenan. Yanzu ba wanda zai za a gan shi ya ɗauki yarinya ya tafi, a'a. Abu ne mai sauƙi kawai, sai dai buga mata waya su haɗu a hotel kaza ko a wuri kaza, kawai shike. Matar shi ta gida tana nan da mutuncinta, sai je ɗibo cuta sai zo ya ƙaƙaba mata. Ya saba ma Allah, ya zalunci wata baiwar Allah. Domin ita wannan, ku je ku saurari kaset ɗina na 48 na karatun Asarimul Battar wanda aka sa wa suna Sihirul Halali. Na siffanta irin waɗannan 'yan matan da ake ganin su sun iya ado, sun iya kaza. Sai na ce kamar mai azumi ne ya taho ƙarfe 3 na la'asar, sai ya zo sai ga kwata ta taho amma ta samu wani wuri ta koma ƙasa, ruwan da ke sama ya yi garai-garai. Sai ka ga mai azumin nan yana kamar ya ɗibi ruwan nan ya aje an jima ya sha. Ga ƙishirwa yana ji, sai ka ga ruwan kwata ne, ƙasan kwatan kwata ce, kashi ne, amai ne, dattin wanke-wanke ne, amma sai koma ƙasa sai kwanta sai lif, ruwan da ya taso sama sai garai-garai. Kai kuma mai azumi in ka gani sai ka ga kana sha'awa. Misalin waɗannan 'yan matan kenan da ake gani. Ga dai jiki sun gyara tsaf, amma kar ka manta shekaran jiya wani ne ya kwanta da ita ya zuba mata syphilis, jiya wani ne ya kwanta da ita ya zuba mata gonorrhea, yau kuma wani ya zo ya kwanta da ita ya zuba mata kanjamau. Kai kuma da safe ta je ta gyara jikinta ka zo kana gani. Misalin ruwan can kenan, me ke kasan shi? To irin abin da ke tattare da su kenan, ba abin ban sha'awa ba ne. To amma waɗannan yanzu su ake amfani da su, ana bi ana yaɗa cututtuka, ana bi ana yaɗa cututtuka. Matan aure nawa ne yau suna gidan aure aka je aka ɗibo cuta? Akwai matar da bata taɓa zina ba, bata taɓa sanin wani namiji ba sai mijin aurenta, amma an je an ɗibo cuta a wurin 'yar iska an zo an sa mata. Tunda ba ta anticipating, ba ta expecting, ba ta tsammanin wannan abin zai faru, ba maza a gane ba sai cutar ta gama cin ƙarfinta. Sai ta ɗauka cewa ciwo kaza ne, ciwo kaza ne, ciwo kaza ne, sai abu yayi ƙarfi sai a ce a je a gwada, sai a ce kanjamau ne. Kanjamau, ina kika samu kanjamau? Sai a zo a nemi kala mata cewa zina take, bata taɓa yin zina ba. Allah ya shaida an je an yo ne an zo an sa mata. Mutum nawa ne ya je kwaso cututtuka ya zo ya zuba wa matan aure ya kwanta ya mutu? Waɗannan mata uku ko huɗu aka je aka aure su, su kuma suka je suka yi ta yaɗa cutar, su ma ba su sani ba. Ba alhakinsu, ba alhakin waɗanda suka aure su. Sai su je, mutum yana da matan shi guda uku, sai je auro wata bazawara wadda mijinta ya rasu, me ya kashe ba a sani ba. Shikenan sai a zo, sai ta zo da wannan cuta wadda ita ma an saka mata bata sani ba, sai ta zo ta kawo wannan gidan. Sabon mijin ya mutu, waɗannan matan shi guda uku su mutu. Duk waɗannan sun faru, duk waɗannan ana yi ne ta hanyar mata. To wannan abin da ya shafi cutarwar da ake yi wa samari kenan ta hanyar amfani da mata. To amma in ka ɗauko cewa yau samari nawa ne suka zama kiristoci, Ta hanyar 'yan mata da suka aura. Muna da wani tsohon principal a garin nan wanda ya shahara, musulmi ne, amma aura ya waye gari ya zama Kirista. Haka ya rayu a nan garin a matsayin Kirista, kuma a haka ya rasu a matsayin Kirista. Me yasa? Saboda Kiristoci sun ba shi ya, daga ƙarshe shi kuma ya koma ya karɓi addinin Kirista. Ina fatar mun gane. To wannan sharri ne. Matasa, duk wata yarinya da kuka gani kyakkyawa cikin arna, to akwai wadda ta fi ta kyau cikin musulmi, in kyau ne ke jan ku. Idan wata yarinya ce wadda ta iya statistics ko chemistry ko physics ko biology ta burge ka, akwai 'yar musulmi da ta kai haka. Amma kuma akwai wata matsala guda ɗaya, ita ce matasa samari suna kuka da cewa matasan 'yan mata ba sa sauraron su. Da ka nuna kana son ta, sai ta dube ka ta ce, "Kana 300 level din starter da kai?" To su kuma waɗancan kullum suna duba wannan, ana sa ran yana da mustaqbal, to sai ta makale ta ce tana son shi. Don haka taka musulma sai ta wulaƙanta ka, wannan kuma sai ta maraba da kai. To don Allah ku kuma 'yan matan musulmi ku gyara wannan halin naku. Allah ya kiyaye. To wannan amfani da mace wajen alalata samari ta wannan ɓangaren kenan. Akwai amfani da mace wajen alalatar da tarbiyyarsu, kamar yadda yake faruwa a yanzu. Draman nan da yara suke kallo, wadda suke kiranta Nigerian film, ta Hausa da ta Turanci, waɗannan amfani ne ake da mata. Don ba wata drama da za a shirya sai an samu wata yarinya falleliya. Wannan shine abin da ya ruɗu mutanen Najeriya a da, sai suke ganin duk Indiyawa kyawawa ne. Munanan da ke ƙasar Indiya sun fi kyawawan yawa, amma tsamowa ake yi. In aka tsamo sankaɗa sankaɗa, sai a zo a haɗa kantire kantire ko jugunu da su. To yanzu ma sai aka dawo, in aka je Kano sai a zaɓo wacce ce tafi kyau, in aka je Jigawa sai a dubi wacce ce tafi kyau, in aka zo Zaria sai a dubi wacce ce. Waɗannan su ake haɗawa. Idan ba comedy film ba na ban dariya da ake so ai ba inda kake ganin ake sa mummuna a fim ɗin, sai sankaceciya kyakkyawa wadda za ta kaɗa jikinta ta yi maganganu masu laushi, sai ta tada hankalin saurayi. Tayar da hankalin shi ɗin nan, sai fara tunanin a anguwarsu wace yarinya ce za ta cika irin waɗannan qualifications ɗin, don ya je sarƙafe ta, shi ma ya samu abubuwan da yake gani a fim ɗin nan, shi ma wannan ta rinka mai, shi ma ya nemata. A hankali a hankali yara suna wayewar gari suna zama marasa kunya. A nan ƙasar Zazzau a da, a lokacin Sarkin Zazzau Malam Jafaru ɗan Isiyaku, Allah ya gafarta mishi, aka ce idan namiji ya kama hanya da shi da macen da ba muharrama shi ba, ba matar shi ba, bulala 10 Sarkin Zazzau yake sa a yi mishi. Amma yanzu ga liman a zaune, sai yaro sai ya fito daga masallacin, sai ya tafi ɗakin shi, sai ya ɗauko yarinyar da ya zina da ita, sai zo ya wuce ta gaban liman da ita, baya jin kunya kowa. Nan taɓa sai ce imani a zuci yake, wai shi malamin aƙida ne, ya ma san kan gadon abu. To wannan jama'a gaskiya saboda Allah sharri ne. Matasa, ku yi a hankali. Ku ne ake hari da wannan barnar, dan an san cewa bayan ku yanzu kun zama matasa. Duk matashin da ka dube shi yanzu, in shekarar shi 25 ce, in aka zuba shekara 20 akai ya zama shekara 45. In aka sake zuba shekara 20 akai ya zama shekara 65. To su ake nemowa a yi shawara. A cikinsu za a fitar da sarki, a cikinsu za a fitar da gwamna. In ya zama tarbiyyarsu ta lalace tun suna ƙanana, za a yi mamaki in sun girma su zama lalatattun manya? Za a yi mamaki ba, za a yi mamaki ba. Amfani da mace wajen kawo juyin juya hali ta hanyar siyasa, wannan magana ce wadda ne tsokaci a jiya in ba a manta ba. Yanzu wai an rattaba cewa ya zama doka ga wasu jam'iyyu wai su fitar da 'yan takararsu kashi 40 bisa ɗari ko kashi 30 bisa ɗari su zama mata. To idan da a ce za mu yarda da wannan theory, in ma za mu yarda da shi, to akwai kuma inda za mu ƙi shi. Shine me? Za ka ga duk matan da za a tsayar, sai ka ga ba za a dubi mai mutunci a tsayar da ita ba.
Me yasa ba za, in ma haka ne, ba za a samu wata mai digiri mai mutunci a cikin anguwar sai a ce an tsaida wance ba? Sai a tsaida wata wadda yake mutuncinta da kammalarta bai kai, bai dace da al'adu da ɗabi'un mutane ba, sai a ƙaƙaba wa mutane ita. Ƙarshe kuma sai a ce shi kenan ita ce ta ci, kuma dole ku karɓa a haka. To me zai biyo baya? Ba abin da zai biyo baya sai sharri, sai barna. Kun san sharrin da ke tattare da wannan abin shine duk wata makararriyar budurwa da bazawara, to sai ta tafi wurin irin waɗannan waɗanda ake cewa wai an zaɓe su, sai su koma sai su haɗa ƙungiya sai su yi ƙarfi. To waɗannan su ne ke ɗaura gindin duk wani fasikanci da wani fajirci da duk wata ɓarna wadda za ta faru a yanayin zamantakewa. Jiya mun yi misalin abin da yake faruwa. Yarinya ce daga nan Samaru sai a ɗauke ta sai a je ana yin fim da ita. Ƙarshen lokaci sai ta dawo tana da mota Honda Accord, ta zo ta sai gida, ta zo ta sai kaza, sai ta fara kwaɗaitar da wasu 'yan matan. Yanzu 2011 in Allah ya kai mu, za ku ga yadda za a yi dambarwa da mata a wajen siyasa. Saboda za a ga wance ta je ta samo kuɗi, wance ta je ta samo kuɗi. Kuma matsalar ita ce duk harkar nan fa babu waɗanda suke yin ta don gyaran ƙasa, kowa kawai yana ne don zai samo kuɗi. Kwanaki na yi wani ƙididdiga na ce da a ce za a juya aikinmu na masu da'awa da aikin siyasa, da a lokacin ne aka ce Bahaushe ce ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare. Misali, kuɗin da ake tura wa siyasa a ce an karkato wannan bajet ɗin an turo da shi ga harkar wa'azi. 'Yan siyasa kuma a ce su yi saboda Allah kamar yadda malamai suke saboda Allah. Wani lokacin za mu kintsa mu tafi wa'azi ba mu yi cefanen gidanmu ba, sai dai mu baiwa iyalanmu haƙuri. Wani lokaci za mu kintsa mu tafi wa'azi, kuɗin da za mu saka mai a mota ba mu da shi. To a ce siyasar ta zama haka, a ce ka je ka sayar da gonar gadonka da gidan gado ka zo ka shiga takara, kuma ba albashi. Yanzu waɗannan ayyukan da muke babu albashi a kansu, a wurin Allah kaɗai muke sa rai. A ce to kai ma in dai da gaske kake neman ƙasar ka ta gyaru haka, sai kun ga kowa ya yi declaring, sai kaga ana jawo mutane don Allah ku zo ku yi takara, mutum ya ce ba zai ba. Haka ne, kamar yadda yanzu ga mutane ne sun yi karatu, muna ce musu ku fito mu haɗu mu yi da'awa, sai kowa ya janye baya, sai kowa ya janye baya, saboda babu kuɗi a cikin harkar. To daga cikin sharrin da suka yi dangane da mata shine suka ainihin ƙa'idanta wa mace waɗannan ƙa'idojin. Akhrajul mar'a min baitiha lil amali, suka sanya mace ta fita, wai ta rinka fita domin aiki. Yanzu an sa wa kowace yarinya tunanin ta tsaya ta yi karatu ta samu certificate, saboda maza ba 'ya'yan goyo ba ne, haka ake ce musu. Namiji ba ɗan goyo ba ne. To kaga wannan theory ɗin inda gaske ne, to daga kan ubanta da ya goya ta za a fara gane cewa to ba ɗan goyo ba ne. Ko ta yadda da wannan theory ɗin? Wai sai a ce wai ya zama wannan certificate in kina da shi to kina da security. To tun da certificate aka nuna mata, in ta je nemo certificate ɗin za ta yi sata ansa, za ta yi zina, za ta iya ba da kuɗi, za ta iya karya mutuncinta. Ka je ƙarfe 1 na dare ka sami yarinya da katon arne a lecture theater ko a wani lungu gindin bishiya, wai yana koya mata formula ne. Ƙarfe 1 na dare a gindin bishiya wai formula yake koya mata. To formula kuma za ta fito. Me yasa? Saboda an sa musu tunanin kowace ta yi karatu ta samu certificate don me? Don ta yi aiki. Sannan awi dirasa, ko kuma a ce mata su fita su yi karatu biduni zawabit shar'iyya, ba tare da ka'idoji na shari'a ba. Na'am, ku je ku saurari wata laccata da na sa mata aure bautar Ubangiji. A cikin wannan lacca na ce ban goyi bayan mu bar 'ya'yanmu mata suna zuwa jami'a sakaka babu kaidi ba. Na ce kuma ban goyi bayar mu rinka aurar da su ba sakaka babu kaidi. To yanzu wannan theory kenan, wace ka'ida zan fitar a tsakanin waɗannan? Su dai waɗanda suka ruɗu game da boko kawai zai ce ba zai aurar da yashi ba sai ta gama makaranta. Ita kuma rayuwa idan lokacin ta ba za ka iya cutar da ita ba. In lokacin sha'awa ya yi wa ya mace, To fa sha'awar za ta kai mata yadda yake za ka ganta yarinya ce mai kunya, amma kafin ta kai 300 level idan ta ya buɗe. To amma kuma daidai ne mu rinka kama 'ya'yanmu muna aurar da su suna JS3 ko kuma suna SS1, shikenan mu hana su karatu? A'a. Sai na ce to dole ne mu tsaya mu samu masu ilimi na musulunci da ilimi na karatun zamani su fitar mana da mafita. Wannan mafitar kuwa ita ce lallai ne 'ya'yanmu su yi karatu, kuma lallai ne 'ya'yanmu su yi aure. Don haka in mutum yana da ya ka zo ka ce kana son ta, sai a dubi tukuna kai ahali ne na karatu, domin dole a rinka duban mukafa'a. Yaushe za a dubi mutumin da bai damu da harkar karatu ba, a ɗauki yarinya wadda ta shagaltu da harkar karatu a bashi? Dole zai cutar da ita. Akwai dattijuwar da ta gaya min, ta ce tana da hadda, tana da iya karatun Ƙur'ani, amma har aka aurar da ita ba a yadda ta wuce alamtar kaifa ba. In ta taho ta taho, sai a dawo da ita back to square one, sai ta sake fara daga alu an baki wa zalbara baguje, har sai a dawo kuma ana sake mata karatu zuwa alamtar kaifa aka aurar da ita. Me yasa? Wai katte karatu da yawa ta rena mijinta. To shi mijin ba zai karatun ba? To da haka ka'idar take. To wannan ka'idar yanzu ba za ta yi aiki ba. Ita ce dukkan yarinyar da ta shagaltu da harkar karatu, to ka a ɗauke ta a ba da ita ga kyaure, don zai yaga mata wando. Me ya kyaure? Shine jahili. Abin da ya sani kawai shine dare ya turmishe ta, ya jima'i da ita. In ta haihu kuma ya gama da ita, shikenan sai fara neman ya zuwa cece kuma take fresh. Yes, of course, abin da yake faruwa kenan. Saboda haka sai mu ce za mu auren maka da 'yarmu saboda mun ga ka shagaltu da harkar ilimi, ko kuma kai ma dan makaranta ne. Maganar dukiya, jama'a, ku manta da harkar dukiya. Arziki na Allah ne. Ku manta da harkar wannan. Yana makaranta, tana makaranta, sai a haɗa su aure. Wai sai a ce wai bayi da abin yi. Kai, wallahi duk mutumin da ya iya ci da kanshi zai ci da mata ɗaya. Kuma kai ubanta sai ka taimaka mata, ka ci gaba da taimaka mata, domin ana da wata manufa da ake so su tabbata a kanta. Tana tafiya tana pharmacy, shi kuma yana law, sai aka haɗa su aure. Ana nan ana tafiya, ana nan ana tafiya, sai a rinka taimaka musu ta ɓangaren iyayen uwa, ta ɓangaren iyayen mata, ta ɓangaren iyayen miji, sai a rinka taimaka musu har su kammala karatunsu. Kun ga a nan an jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko dai suna yin karatun, na biyu kuma shi yana da mata, ita kuma tana da miji. Me zai kai shi ga iskanci? Menene zai kai ta ga iskanci? Wannan fa ina magana matuƙa an yi tarbiyyarsu, matuƙar an yi tarbiyyar yaro ya taso daidai lokacin da ya fara buƙatar aure, aka yi mai aure, shikenan kun daƙile shi daga iskanci. Amma jama'a, ustazai nawa ne suka rikide suka zama social guys? Ustazu ne zaka gan shi kullum yana yawo da magogi da Qur'ani mai zi a aljihun shi saboda imani, amma da ya shiga 100 level, 200 level, sai kaga ya fara canzawa saboda ya ga nunannun 'yan mata a cikin faculty. Saboda haka yanzu imanin nashi sai dargaje. To irin wannan yanzu sai a marmazar, tun da yana da tarbiyya, in yana da matar shi a gida sai ga bayi da buƙatar wannan. Saboda wata rana sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna zaune da shi, sai sai ga Annabi ya tashi ya shiga gida, sai sai ga ya fito ruwa na ɗiga a kan shi. To tunda manya ne, kowa ya gane abin da ya faru. Annabi ya shiga gida ne ya biya buƙata da matar shi. Sahabbai suka ce, "Eh, haka abin yake, manzo Allah." Manzo Allah ya ce, "Eh, haka abin yake." Shikenan. Eh, sai aka ja baki ba fassara, kowa ya gane. Sai manzo Allah sai musu fashin baki ya ce, daga yau idan wani ya ga mace ta tinkaro shi, to ya sani shedan ne yake ɗaukan kyau yake rufa mata. Ka duba ka gani, duk matar wata ma muskutacciya ce wallahi, amma sai ka ganta so special. Shedan ne zai zayyana maka ita. Sai Annabi ya ce, rabu da ita, je ka, abin da take da shi matarka tana da shi. To yanzu don Allah ka zo za a yi lecture, sai ka ga wata ɓulele yarinya, sai kai a'uzu billahi minash shaitanir rajim, kuma sai ka koma ɗaki baka da irinta. To yanzu ba sai shaidan ya fara maka alwaswasi ba? To yanzu yaya za a yi? Sai ka fara neman hujjoji da illoli da dalilai yadda za da uzurori da larurori. Daga ƙarshe shikenan sai mutum ya ce, to ai abin ne dai ya rasa yadda zai yi, Allah ma dai ya san yayi iya ƙoƙarin shi. A hakan za ka yi wa Allah ciwa-ciwa? A Allah bai san ka yi iya ƙoƙarin ka ba. Hadari ne ko?
Na hadari ko? To gaskiya jama'a, ga hadari ya taso. A ai su da nesa suke, amma dai a saurara jama'a, ga sanarwa. Allah a saurara, a saurara jama'a. Muna da wani shahararren wa'azi da za mu yi a Muciya ranar Juma'a ta sama. Mun gayyato wasu manyan malamai na duniya ne akan matsalar rigakafi. Taken wa'azin kenan, rigakafi. Ranar Juma'a mai zuwa. Muna ba da haƙurin yanzu lokaci ya ƙure, ba don kuma saboda hadari ya taso. Jama'a, mun gode. Ƙarfe 8 na dare ranar Juma'a ta sama a Muciya, ƙofar ofis ɗina. Wassalamu alaikum.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.